الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. Bayan haka ‘yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Muna masu farawa da jaddada godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala, wanda cikin rahama shi da tausayin shi ya nuna mana wannan lokaci mai tara albarka, wanda insha Allahu ta'ala ya yi daidai da 25 ko 25 ga watan Zulqada, hijira annan Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga Makka zuwa Madina shekara 1445, wanda insha Allahu ta'ala ya yi daidai da 2 ga watan shidda miladiya shekara 2024 in ya inganta, wanda kai tsaye ana sauraron mu daga masallacin da aka sani da suna masallacin STM a wannan gari namu na Maradi, a inda muke ci gaba da karatu cikin wannan littafi mai tarin albarka mai suna Sifatu Salatun Nabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam min at-takbiri ila taslimi ka annaka taraha, littafin da yake mana bayanin siffar sallah annan Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam tun daga kabbara harama har zuwa sallama kamar kana ganin annan Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, na babban malamin musulunci Allamatun Nihrin Abu Abdurrahman Muhammad Nasiruddin Albani rahmatullahi alaihi. Wannan kuma insha Allahu ta'ala shine darasinmu na 29 daidai ko a cikin wannan littafi mai tara albarka. Taken karatun namu shine karatun hadisa annan Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam da aiki da shi, shi akaɗai zama lahiya ga musulmi. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala da ya ba mu ikon karanta daidai da fassara daidai da kuma aiki da daidai. Sati wancan da ya wuce mun tsaya inda za mu tashi a wannan babi inda Malam yake cewa jawazul iqtisaru alal fatiha, halaccin da yake sa mutum a takaita sallah daga suratul fatiha, wanda mun ɗauko bayani ya halitta musulmi ya yi sallah tun harkon raka'a farko kai alhamdu, raka'a ta biyu kai alhamdu, raka'a ta uku kai alhamdu, raka'a ta huɗu kai alhamdu, ka sallame sallah, kuma babu wata sujada da za ka yi sujada ƙabli ko kuma sujada ba'adi. Wannan abin ka yi shi da mantuwa ne ko kuma ka yi shi da gangan. Muna fahimta kamar yadda za mu zo mu ji nassoshi wanda suke halittan muna da haka. Kamar yadda wancan satin mun kawo mun ɗan tattauna kaɗan dangance da maganin malaman mazhabobi guda huɗu dangance da hukuncin sura a sallah bayan Fatiha, wanda jamhuri insu sun tahi kan bayan mutum ya yi alhamdu a cikin sallah, wannan surar da zai ƙarawa ko da aya ɗaya ce, sun tahi akan sunna ne. Muna fahimta, wanda suna kallon in mutum ya bar shi zai tahi mi zai yi sujada na rabkanuwa ko sujada sahawi. To Magana mahi inganci shine mi wannan sura da ake ƙarawa a cikin sallah bayan an karanta suratul Fatiha a kowace raka'a abu ne wanda yake mustahabbi ne, an so mutum yayi. In mutum ya bar shi da gangan bai sujada, in kuma ya bar shi da mantuwa shi kenan. Kenan kaga an ce da gangan ma in ka bar ya babu sujada, balle ka bar shi da mantuwa. Kamar yadda in muku manta ba hadisin baya da muka karanta na mutumin nan wanda a kowace raka'a in ya zo sai ya yi suratul Fatiha, sai ya yi qul huwallahu ahad, sannan ya yi sura. Kun ga shi kuma wannan yana haka ne a kowace raka'a, a kowace raka'a. In an ce kowace raka'a, hatta raka'o'i na ƙarshe na cikin sallah. Sabida mi kullu ce sai ta sako, me ake ce mishi, kalma wadda ta sako gaba ba ta da alif da lam, ta sanyo na kira gaba. Shine abin da malaman nahu suke cewa an nakira wal ma'arifa ko. To shine malaman nahu suke cewa, ko kuma malaman usul fiqh afwan, suke cewa duk inda kalma ta kullu ta sako na kira gaba, to wannan yana nuna cewa kullun kullu ce wadda take kulliya, ba kullu bace wadda take juz'iyya. Muna fahimta? Kamar yanzu misali sai in ce kaf nan garin, a in na ce kaf nan garin kowa ya shiga ciki. Amma in na ce wasu a nan garin, ai ba kowa ya shiga ciki ba ko? To yanzu da na ce kaf in nan ta nuna kowa ya shigo ciki. Shine ai da inda annan Muhammad sallam yake cewa mi kullu bid'atun dalala, ita bid'a dukkan taɓata ce. Da inda Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa kullu nafsin za'iqatul maut, ai kaga babu alif da lam ko? To har manzo Allah tambaye shi dan me yasa kake aikata haka a kowace raka? Wanda Imam Bukhari ya ɗauko wannan hadisi da wani makamantansu ya ƙulla babi wanda yake cewa wai halaccin mutum ya karanta Fatiha ya ƙara da wata sura a kowace raka'a. Muna fahimta? Wanda inna ya halitta. Yanzu kamar sallah azhar inna raka'a ƙarshe bayan ka yi Fatiha ka ƙara da wata sura. A haka kuma ya halitta ka tsaya daga suratul Fatiha in a raka'a farko ma ita kaɗai. Ban san in an gane wani ba. Yawwa, to kun ga shi wannan babin yana muna bayani dangance da halaccin mutum ya yi sallah tun daga farkonta har ƙarshe da suratul Fatiha. Malam ya ce wa kana Mu'az yusalli ma'a Rasulillahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam isha. Ai Mu'az ya kasance yana sallar isha'i, shine sai ce ai mi al-akhira, shine mi sallar isha'i ta ƙarshe, saboda su can hatta sallar magariba suna ce mata sallar isha'i. To amma in suka sa wannan yana nuna sallar isha'i ce wadda muna muke ce ma sallar isha'i. Yace thumma yarja'u fa yusalli bi ashabihi, sannan ya koma shi Ma'az limami ne. Muna fahimta? Liman ne a masallacinsu. To sannan yana zawa wurin annan Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yayi sallah masallacin Annabi. Yanzu kamar in ya zo masallacin Annabi ya sallar isha'i, sannan kuma ya koma masallacin da yake limanci ya yi ma mutanen shi limanci sallar isha'i. Sai ya ce faraja za ta lailatin fa salla bihim, sai ya koma a wani dare ya salla ga wannan mutanen. Wa salla fata min qaumihi, sai wasu mutane daga cikin mutanen yankin, wani sarmayi daga cikin mutanen yankin, min Bani Salma, daga cikin kabilar da ake ce ma Banu Salma, yuqalu lahu Sulaiman, ana ce mishi Sulaiman. Yace falamma qala alal fata, lokacin da sallah ta yi tsawo ga wannan sarmayin, shi ya taso ne daga misali wurin aikin shi sai ya taho masallaci. Kamar yanzu misali mutum ya sabko daga aiki sai ya gana ana jami'i, sai ya ce bari ya tsaya ya yi mi, bari ya tsaya ya yi sallah. To an sha an zo an fara sallah, sai ga sallah ta mai tsawo, in sarrafa sai ya rabu da limamin. Muna fahimta? Fa salla fi nahiyatul masjid, kuma ya zo ya ci gaba da sallar shi a cikin masallaci shi kadai. Wa kharaja wa akhadha bi khitami ba'irihi, sai ya hita daga masallaci ya kama abin raƙumin shi ya tahiye shi. Bari in ƙara bayanin da Hausa yadda za a ganewa.
Ya taho ne masallaci, shi daman limaminsu shine Ma'az. Shi Ma'az yana sallar isha'i a masallacin Annabi, kuma sannan ya zo a masallacin da yake limanci ya yi sallah. Muna fahimta? To yanzu wani cikin mutanen yankin ya taho daga irin ka ce wurin aikin shi, sai ya zo masallaci ya yi sallah. Ma'azu ya fara sallah, sai wannan sarmayin ya ji an ja sallah ƙwarai. Muna fahimta? Kamar Ma'azu ya jawo mi suratul Baqara, sai ya ji sallah ta yi tsaho, kawai sai ya koma da kote ya rabu da liman. Muna ganewa? Sai ya ci gaba da sallar shi shi kadai. Bayan ya yi da sallah ya sallame, sai ya kama raƙumin shi ya yi ya tahiye shi. Ya ce wan alaka ya tahiye shi. Falamma salla Ma'azun, lokacin da Ma'az ya ida sallah, zakara zalika lahu, sai aka bashi labari abin da Sulaim yayi. Ka ji fa, Sulaim ya zo masallaci ya tar da kana sallah, dan ka jawo doguwar sura ya koma da kote ya yi sallar shi, kuma ya kama gaban shi ya tahi. Faƙala, sai Ma'az ya ce, inna hadha bihi nifaq, wannan abin da Sulaim yayi munahici ne, ba daidai ba ne ba. Ya ce la akhbarana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam billazi sana'a, dan haka zan kai ƙarar shi, zan je in ba Annabi labari in ce ga abin da Sulaim yayi, ya zo masallaci ina limami ina sallah, wai dan na ja doguwar sura sai ya koma da kote yayi sallar shi shi kadai. Ya ce fagadau ala Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. A'a, wa qala alfata, sai wannan sarmayi shi ma wanda ya yi wannan sallah, wanda ya koma da kote ya sallah shi kadai, sai aka je kuma aka ce mai, to kai kaji abin da kai, Ma'azu ya ce zai je ya kai karan ƙauna Annabi, kuma ya ce kayi munayici, da haka kai ma ka yarda ka je ka kai kara wani Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Mutanen da suka zo suka ce Muhammad Ma'azu, ai shi liman yana gaba, bai san wancan ya sallar shi ba ko? Su ne suka zo suka bashi labari. Da suka bashi labari ya ce wannan munahici ne, da haka zai gaya ma Annabi. Kuma suka je suka ce ma wancan, kai ma kaka yarda, kaji ya ce kayi munahici, kai ma ka je ka gaya ma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Ya ce wa qala fata, sai shi ma wannan sarmai ya ce wa ana nima la akhbaranna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam billazi sana'a, dan haka zan ba annan Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam labari dangance da abin da Ma'az yayi. Yace fagadau ala Rasulillahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, dukkan su sai suka yi sabko wurin annan Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Fa akhbarahu Ma'azu billazi sana'a alfata, sai Ma'azu ya ba annan Muhammad sallallahu alaihi wa sallam labari dangance da mi abin da wannan sarman yayi. Qala alfata, shi kuma wannan sarman sai ya ce ya Rasulullah, ya ce yutilul maqsi indak, Ma'azu yana zama in ya zo wurinka yana jimawa a wurinka. Muna fahimta? Kenan zaman nan da yake nan ne yake sallar isha'i. Ya ce summa yarji fayutilu alaina, sannan kuma ya koma masallacin da yake muna limanci ya tsawaita muna sallah. Fa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, sai manzon Allah tsira da amincin Allah su ƙara tabbata a gare shi ya ce afattana anta ya Mu'az, kai Ma'azu fitinanne ne. A haka annan Muhammad sallam ya ce. Ku ba shi wancan limamin ya zo ya gaya ma Annabi abin da wannan ya yi, shi ma wancan sarman ya zo ya ba annan Muhammad sallam labari cewa Ma'azu in ya zo wurinka a yana jimawa zamne har ya yi sallar isha'i, mu muna can muna jiran shi, kuma in ya je sai ya tsawaita mana sallah. Muna ganewa? A to sai suka zo duka wurin annan Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Ko da Ma'azu ya ba da labari, sarmayin ne ya ba da labari, Annabi sai ya gane Ma'azu ne bai da gaskiya. Ai mun karanta da ku a baya, bai cikin sunna liman ya tsawaita ma mutane sallah kowane lokaci, ba daidai ba ne ba. Annan Muhammad sallam ya ce sai na shiga sallah na yi niyyar in tsawaita, sai in tuna akwai marasa lahiya, ko in ji tari, ko in ji kukan yaro, ko in ga akwai matahiya, sai in sassabtar da wannan sallah. Muna fahimta? Kenan shi yasa kamar yadda muka ce limammai su rinƙa lura da halin da mutane suke a cikin lokacin da suke sallah. Ba daidai ba ne ba a jama mutane sallah a tsawaita musu ita kowane lokaci, kuma ba daidai ba ne ba ya zama na kowane lokaci ana takaita sallah.
Bismillah. To yanzu dukansu kowa ya kai ƙara wani annabi ko sallallahu alaihi wa alihi wasallam, za a jira a ji wani hukunci annabi zai. Ko da annabi ya ɗaga baki sai ya ce, afatanun anta ya Mu'az, kai Mu'azu fitinanne ne. Menene fitina? Dan mi kake tsawaita ma mutane sallah? A wa qala lil fata, sai annan Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ce ma wannan sarmayin, kaifa tasna'u anta ya ibn akhi, ya kai dan uwana, to kai kuma menene kake yi a cikin sallarka da aka ja sallah haka tahiyarka? Sai ya ce, annabi ya ce mishi, iza sallaita, in ka zo sallah. Ƙala, sai ya ce, aqra bi fatihatul kitab, ni in na zo sallah manzo Allah ina karanta alhamdu ne ita kadai. A sai ya ce kuma wa as'alallahu aljanna, ina roƙon Allah ya bani aljanna, wa a'udhu bihi minan nar, ina roƙon Allah ya tsare ni daga wuta. Yace wa inni la adri ma nan da na tuka wa dan da na tu ma'azun, ni wannan gugunne da kuke cikin sallah kai da ma'azu ku ja sura ku yi tai, ni ba ni ta ka ji fa. An ce manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam gungunin da yake shi ya ce in ya zo sallah alhamdu kadai yake karantawa. In ya karanta alhamdu sai ya ce Allahumma inni as'aluka aljanna wa a'udhu bika minan nar, ya Allah ina roƙonka ka bani aljanna ka tsare ni daga wuta. Kawai sai ya ruku'i. A mun gane dama ai babin ya ce mana halaccin mutum yayi sallah da suratul Fatiha ita kadai. To yanzu yana muka bayanin dalilin da yasa ake yin haka nan. Muna ganewa? Sai ya ce ya Rasulullah, ni ka ji abin da nake. Shine annabi ya ce to kai mi kake ce? A ni alhamdu kawai nake in roki Allah aljanna, in roƙe shi tsare ni daga wuta. Amma gungunin da kuke cikin sallah ku jawo sura kai da ma'azu ku yi ta yi, ni ban iya shi ba, ban da lokacin shi. Allahu akbar. Malam Jamil, bani naka. Na ɓadda kafin in baɗo zai ɓata mana lokaci. Yawwa. Sai ya ce faƙalar Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, sai manzon Allah tsira da amincin Allah su ƙara tabbata a gare shi ya ce, inni lallai ni manzon Allah wa Ma'az da shi Ma'azu haula hataini, ai mu ma gungunin nan da kaji muna yi cikin sallah, a ayoyin nan da kaji muna karantawa ba mu wuce wannan abun ba guda biyu. Mu ma surar da muke karantawa muna roƙon Allah aljanna ne, kuma muna roƙon shi ya tsare mu daga wuta. Ai duk yawon da kaji muna yi abin da muke roƙo kenan. Muna fahimta? Sai ya ce ƙala faƙalar fata, sai kuma wannan sarmai ya ce walakin sai dai saya alamu ma'azun, ma'azu zai sani idza qadima qaumun, idan maƙiya suka faɗo mana, wa qad khabaru anna al-adu wa qad ataw, dan na ji labari an ce maƙiya za su kawo mana hari a wurin mu, a masallacin da muke sallah a markazin mu. Yace to a lokacin nan ma'azu zai sani ni makahu, ni munafiki ne. Ai ma'azu ya ce abin da ya munafici ne can baya ko, wai ma'azu zai san ni munafiki ne ko ba munafiki ba ne ba. Zai gane haka lokacin da makiya suka kawo mana hari. Ai ba dan ban jan doguwar sura ba dan ban jan doguwar sura ba ne zai sa a ce mini ni munafiki ne. Amma ku bari ma'azu zai gane in aka kawo mana hari ni mai imani ne ko ni munafiki ne. A ƙala faƙadimu, sai kuma wannan makiya da aka ba da labari za su zawa sai suka zo, fastashhada fata, kuma wannan sarmayin yayi shahada, aka kashe shi a wannan wurin, a ya zama da aljanna. Faƙala Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, bayan lokaci sai annan Muhammad sallam ya haɗu da Mu'az, sai ba'da zalika li Mu'az, bayan an yi wannan abun, bayan an ɗan ɗauki lokaci, sai annan Muhammad sallam ya ce ma Ma'az, ma fa'ala khasmi wa khasmuka, wai Ma'azu me ya faru da abokin husumata da husumarka? Dan shi yanzu ai Ƙara ya kawo Ma'azu ko, to amma sai da ya rigima da annabi kuma. Sai da ya ce ma annabi kai ma gungunin da kake ni da kai da Ma'azin baki ɗaya. Shi ne Ma'azu ya ce to abokin rigima ta da abokin rigimarka. A ya ina labarin shi? Ƙala sai Ma'azu ya ce ya Rasulullah, ya manzan Allah, sadaq Allah, ai wannan mutumin ya gazgata Allah. Abin da ya gai ya ce shi ba munafiki ba ne ba, wallahi manzan Allah wannan ba munafiki ba ne ba. Ma'azu ya ce wa kadabtu, ni kuma Ma'azu na yi ƙarya. Allahu akbar. A sai mi ya ce istashhada, manzan Allah sarmayin nan ya yi shahada, an kashe shi. Mun san in kun gane ba ha. Na ji an yi tahiya mai tsawo. A an yi tahiya mai tsawo. Asalin babin ya ce zai mana bayani ne halaccin mutum ya yi sallah da alhamdu ita kaɗai ba tare da sura ba, wanda hukuncin sura a cikin sallah bayan alhamdu shine mustahabbi. In ka ƙara, in baka ƙara ba, babu wata sujada da za ka yi. Muna fahimta? Yawwa. Shine malam ya kawo wannan hadisi na Ma'az, ya ce shi Ma'azu ya kasance yana limami ne a masallacin unguwarsu, kuma yana sallah masallacin annan Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Anan yana nuna muna ya halitta mai nafila yayi limanci ga mai farilla. Wannan abin da mutanenmu suke, sai ka zo masallaci an yi da sallah, mutum na nafila, ka yi ƙoƙarin ka jona sahu da shi, ka ga yana ta kwaɓe ka gusa gusa, eh haƙuri ana yi. Ban gane, ai gashi ko Ma'azu yana sallah tare da wa annan Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, sannan kuma ya zo ya limanci ga mutanen shi. Ai ba farilla bace ba yake guda biyu. A shi yasa haka kuma inda ke da kwai saɓani shine shin wai ana jam'i biyu ne a masallaci guda ko ba a yi? Amma asali mai farilla zai iya yin limanci ga mai nafila. Muna fahimta? Mai nafila zai iya yin limanci ga mai farilla. Yanzu in na zo ni zan farilla, na ga wani na nafila cikin masallacin nan, sai in bi shi. Muna fahimta? In na ga wani, in na zo kuma zan nafila, na ga ana sallar farilla. Yanzu misali, ba an ce akwai hadisin da ya bayanin raka'o'i guda huɗu na nafila da ake bayan sallah azhar ba? A to yanzu na yi sallah, sai kuma na taho sai na ga wani wuri an kabarta sallah azhar, ni sai in shiga in nafila ta nan wurin. Innamal a'mal binniyat. Can na yi niyyar farilla, nan kuma na yi niyyar nafila. An gane? Sabida gashi Ma'azu ya aikata, kuma annan Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam bai mishi inkaru wannan ba, bai ce ba ba a yi. Muna fahimta? Sai kuma mi wani matsala na gaba shine shi wanga ya shigo masallaci, ya ga liman ya ja doguwar sura, bai sallame sallah ba, ya koma can da kota ya ci gaba da sallar shi. A iƙaman mi kawai daga inda liman ya tsaya ya dasa. Wannan kuma yana nuna muna dole limami sai ya yi haƙuri, ko malami mai da'awa sai ya yi haƙuri da irin mutanen da yake rayuwa a cikinsu. Dole sai ya zamana yana kallon wace al'umma ne yake rayuwa a cikinsu, sannan kuma sai ya rinka lura wai su wane ne suka yi yawan sallah cikin masallacin shi. In ka ga masallacinka akwai yara, akwai matasa, akwai tsohi, to tsawaita sallah ba naka ba ne ba. A'a, ai a wani ruwaya can za ku ji annan Muhammad sallam yake ce ma Ma'azu, dan mi baka karanta irin suwan Shamsu sai iza ja'a su da sauransu ba, kai sallah a gama kowa ya tahiye shi, dan mi zaka jawo suratul Baqara, kana son ka koran muna mutane ne? Shi yasa annan Muhammad sallam ya ce Ma'azu kai fitinanne ne. Kalli lafazin da annan Muhammad sallam ya aike da shi. Amma ai mun karanta da ku a baya, annabi ya ce in za ka sallah kai kadai, in kana so sabke Qur'anin baki ɗaya. Amma in dai za ka mutane limanci to ka sassabta musu. Ku kuma mutane kan jikinku ya lalace, kullum so kuke daga an zo sallah ai shafshafa a gama.
A balle wani ya ce to ai malam alhamdulillahi tunda mun gano sallar bakin alhamdu ma in aka tsaya yayi ai lahiya launi. Mu daga yau ma in mun zo ba mu ƙarawa ba mu ƙarawa da komi, daga alhamdu za mu tsayawa. Sannan kuma mutum ya rinka taka tsantsan da duk maganar da aka zauwa ake gaya mishi. Kaga yanzu kai tsaye Ma'azu sai ya yanke hukunci ya ce wancan yayi munahici, amma kaga ai daga baya Ma'azu da kanshi ya ce shine maƙaryaci, wancan yayi gaskiya. To yana da wahala cikin mutanenmu, musamman ga malamai, da wahala ka ji malami yayi magana ya gano wannan maganar ba gaskiya ba ce ba ya dawo ya warware ta, sai mai tsoron Allah. Za ka ga malami ya yi fatawa ya gano cewa ko wani ya ganar da shi cewa wannan abun ba daidai ba ne, amma ya ƙi janye wannan fatawar wai saboda shi yana kallon in ya ce ya yi kuskure girman shi zai zubewa. Kaga shi Ma'azu ba kuskure ba, cewa ma ya yi ƙarya. Duk girman mutum a malumta zai iya yin daidai, zai iya yin kuskure. Duk duniya wanda bai kuskure shine annan Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Daga kayi wani abu an bayyana ma ba daidai ba ne ba, to ka ce wannan ba daidai ba ne. Wanda suka shahara a wannan su ne masu tsoron Allah. Bayan tsoron Allah sannan kuma wanda suka shahara a cikin fannoni na ilimi su ne malaman hadisi. Yanzu nan akwai wata lamba da malam ya saki ƙasa inda yake cewa gashi nan lamba ta farko, lamba 1, sai ya ce ai al'aslu alfata ne. Ya ce ai inda malam ya ɗauko hadisin asali alfata ne, amma kuskure ne. In aka ce wa ƙala alfata, kenan ya nuna sarmayin ne, wannan mutumin ne ya magana. Ya ce amma abin da yake daidai shine wa ƙala lilfata, ai annabi ne ya ma wancan matashin magana. A ban san in an gane ba, ai gashi nan ko nan ƙasa sai ya ce al'aslu alfata, inda malam ya ɗauko an sa alfata ne, amma abin da yake daidai shine lilfata in, tunda annabi ne ya mishi magana. To malaman hadisi ne a duniya suka shahara da wannan, su ne za ka ga halitta tafai suke da wanda za ka ji an sa taraji'uwa ne, taraji'uwa ne, taraji'uwa ne, taraji'uwa ne. Kamar a ce ga abubuwan da malami ya dawo kansu, can da malam ya ce kaza, yanzu malam ya ce ya gano wuri kaza ya yi kuskure ya sabka daga wannan. Ni dai na sha jin Allah ji kan malam Jafar ya ce a wuri kaza jiya ko mun yi kuskure, wani bawan Allah ya tunatar da mu, ko malam Albani da sauran dai wasu malumai. Amma gaskiya musamman wannan zamanin da wahala ka ji malami ya ce ya yi kuskure, kuma ko da kuwa kai ne ma ka gane kuskuren, ka gaya mai kuskure ne, ya yarda kuskuren ne fa, amma kuma mi zai ƙi yarda ya yi ma mutane bayani kuskure ne. Ai asali wannan ita ce fitina wadda ta kawo Boko Haram. Malam Albani da Malam Jafar sun ce sun sha yi ma Muhammadu Yusuf bayani kan cewa wannan aƙidar da yake kanta ta Boko Haram ba daidai ba ne ba. Ya ce mu yi mishi bayani da ayoyi da hadisai ya nuna mana ya gamsu. A ya ce amman bai iya hitawa ya yi ma mutane bayani ya ce ya gane kuskure ne. A kun ga mene ne wannan? Wani nau'i ne na jiji da kai ko girman kai ko taƙama wanda shaiɗan yake ɗora ma wasu daga cikin masu da'awa. Kana kallon in an ce kai malami ne wai babu yadda za a yi kai kuskure. Ha, annabi ya ce dukkan ɗan adam mai kuskure ne, in dai ɗan adam ne mutum to yana yin kuskure. Kun ga kenan mi sai mu zamana muna da taka tsantsan in an muna magana kan mu yi saurin yanke hukunci. Yanzu kun ga annabi Muhammad sallam da Ma'azu ya ba da labari bai yanke hukunci ba sai da ya jira wancan sarmayin shi ma ya yi magana. A da wancan ya yi magana kuma sai annabi ya ce kai Ma'azu, yanzu kenan an saurari wanga, an saurari wanga, Ma'azu ne bai da gaskiya, shi ya ja sallah.
Kaga yanzu abinda zaka ce to wai jan sallar laihi ne, a zai iya zama laihi. To ai sallah ce, ai qur'ani ne, zai iya zama laihi mana. Tun daga shi annabi ya yi faɗa, ya nuna ma Ma'azu ba haka ya dace yi ma mutane ba. Muna fahimta ko? Kenan eh ƙwarai da ai ka je ce ma annabi Muhammad sallam dandana tuka wa dandana tu Ma'az. Wannan ni wannan gunguni gungunin da nake ji kuna yi kai da Ma'azu. Kaji har manzo Allah ya haɗa sallallahu alaihi wasallam. Yace ni ban iya shi ba. To shine annabi yake mamaki. Yace to kai mi kake cikin sallar? Yace a'a ni alhamdu kawai nake karantawa. Bayan na karanta alhamdu kawai sai in roki Allah aljanna, kuma in roki Allah ya tsare ni daga wuta. A to kun ga in aka kawo muka ƙara a matsayinka na alƙali ne ko magaji ne kai cikin gida ko mai gida ne kai kana da mata, a ka ji tsoron Allah, ka yi hukunci na gaskiya, sannan kuma ka saurari kowa. Ba daga an zo ta ce a'a ai wance ce ta mun kaza, ka ce ai wancan munafika ce, mutum ne banza ce kaza kaza. A'a wance ta ce kaza, to shikenan kirawo ta ta zo. In ta zo ke gayi ni ta miki, ta zano kaf ke gayi ya ne aka yi dan miki ka mata haka, ita ma sai ta gano. Sai ka ga wataƙila waccan da ta zo ta kawo ƙala kuma ita ce ba ta da gaskiya. A shi yasa ba daidai ba ne ba irin abubuwan da wasu daga cikinmu suke yi. Kuma sannan za a iya komin girman mutum a malumta in ya yi abin da ba daidai ba a ce mishi ba daidai ba ne ba. A to kuma ku yi haƙuri inda wasu daga cikin 'yan shi'a da 'yan ɗariƙa su kuma suka kai ƙarshe kenan. Yanzu a wurin ɗan ɗariƙa ba ta yadda za a aikace mai Shehu Inyasi ko Tijjani ya yi kuskure. Kai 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 sai ka ci inna lillahi subhanallahi, sai ya ji maganar ta girma ko. To wanga Ma'azu shine shugaban malumai fa. Ma'azu shine shugaban malumai a ranar lahira. Annabi ya ce tazarar da ke da kwai da malumai da Ma'azu ranar tashi alkiyama kama a ɗauki duci ne a yi wurgi da shi, dutsen na can gaba sannan malumai suna bayan shi. To wai musallama Inyasi da Tijjani malumai ne, to ga shugabansu an kawo ƙarar shi wurin manzo Allah sallallahu ya gano cewa yayi kuskure, wannan abun ba daidai ba ne ba. A ka gwada ka ce a ai magana nan da Shehu ya ce salatul fatiha yi salata annabi kuskure ne, zai ce inna kai kai shiru. Shehu za a cewa yayi kuskure. A ai da sauƙi ba ƙarya ba aka ce yayi, ko ba haka nan ba? To kaga shi Ma'azuma shi da kanshi ya ƙaryatar da kanshi. Sannan kuma za a iya koda wanda ya kai ƙaran ya yi kowa jahilci cikin gari. Ka daga yanzu Ma'azu shine shugaban malamai, shi kuma wanga kaga bayan alhamdu ma bai iya komi ba. A karatun sura ma in ana yi cewa ke gunguni ne, damu ne yanzu sai a ce kai gusacen jahilin banza, shugaban malamai a lahira ma ba a duniya ba, ka ce yayi kaza, ka ce yayi kaza, ka ce yayi kaza. A shi yasa mu ji tsoron Allah subhanahu wata'ala dangance da abubuwan da kan mu kai malumai inda ba su kai ba. Ka ɗauka in dai wani in malami ne ko to zai iya yin daidai, zai iya yin kuskure. Duk maganar da yi ka auna ta in kana da ilimi a sikeli na awo. Su malumai ba ana bin su ba ne ido na liƙe. Muna fahimta? A'a, ana bin su ne a inda suka yi daidai, a inda suka yi kuskure kuma sai a yi musu addu'a Allah ji kansu, ba cin mutuncinsu ba ake yi kuma a ce a'a ai sun yi kaza, a'a ba dai kuskure suka yi ba, to Allah ji kansu kuma Allah ya yi musu. Wannan kuskuren da suka yi in ijtihadi ne suka yi, suna da mi? Suna da lada guda. A annabi ya ce wanda ya ijtihadi a yayi mi?
Ya dace da daidai yana da lada nawa? Biyu. In ya kuskure kuma yana da guda. Kenan sai a yi musu addu'a Allah ji kansu, ba cin mutuncinsu ba za a yi. Amma ya sha bamban da in mutum kuma ya shigo da wani abu a cikin addini kuma an bayyana mai cewa wannan abun ba daidai ba ne ba, to a wannan lokacin ba shiru ba za a yi, raddi za a yi. Muna fahimta? In ma gwamnati tana da ƙarfi za ta iya kama wannan mutumin in ya kasa kare kan shi da dalili. Kamar yanzu maganar Dr. Idris da ya ce baya halitta a nemi taimakon kowa a duniya, ba a neman taimakon Inyasi, ba a neman taimakon Tijjani, ba a neman taimakon wani sahabi. Ya ce kai har taimakon annan Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam ba a nema. Ana neman taimako ne wurin wa? Wurin Allah. Saboda kullum abin da muke gai sai mu ce iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Allah kai kaɗai muke bauta ma kuma kai ne kaɗai muke neman taimakonka. To abin da ke daidai sai a ce ya zo ya kawo dalilin shi, me yasa ya ce haka? Muna fahimta? A su kuma wa'ancan da suka ce ana neman taimakon Inyasi, ana neman na Tijjani, ana neman na Annabi, sai a ce ku ma ku zo, menene dalilin da yasa kuka ce ana haka nan? Mun gane? Yanzu in aka zamana sai a yi hukunci na gaskiya. Kuma ya halitta, akwai wani sahabi da ya zo ce ma annabi Muhammad sallam, ka ji tsoron Allah ka mun hukunci na gaskiya, ko kuma ka ji tsoron Allah ka mun hukunci da littafin Allah. Ya halitta duk in ka zo wani zai ma hukunci ka ce ya ji tsoron Allah ya ma hukunci na gaskiya. Tunda an gama annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam haka. Haka Allah ji kan mala Albani da wani abu ya shiga yayi karatu ya sa aqidatu tahawiyya, ya zo yana magana kan irin aƙidu da ke da kwai na ɓata, har ya zo kan Tijaniya, sai suka kai ƙaran shi komisariya. Da suka kai ƙaran shi komisariya sai ya ce, sai inspector in sai ya ce mishi, wai yanzu wannan karatun da aka sa naka ne ko ba naka ba ne? Ce su karatun da suka kawo ko minti 30, sai ya ce nawa ne. Sai ya ce amma sun rage mini ma, don ni awa 1.5 ne ina karatu, su kuma minti 30 suka kawo. Sai ya ce to yanzu duk maganganun nan da kake kana da dalili? Ya ce ga buhun littattafai na zo da shi, buhun na littattafai. Abin da ke daidai a buɗe maganar da na yi, in ƙarya ce a kashe ni, in kuma gaskiya ce duka wannan sun yi da su ma a kashe su. Sai aka ce, sai wani ya ɗaga baki ya ce a'a, a wani abin na abi shi a hankali. Ya ce rihe mun baki. Wallahi wasu maganganun ko in ka ji su zaka ji kanka ya girmama, amma da ka koma ka bibi tarihi wallahi haka nan ne. Ko da ya ɗaga baki ya ce awwala abu abin da ya ce shiru arnan banza, ya ce da wayanmu ne shehunne sun sha lalata da matanka. Ya ce da wayanmu da sunan suna sa musu albarka. A ai a da ana haka nan. Kai subhanallah, ku yi ma uwayenmu da kakanninmu addu'a, Allah ji kansu. Sai ɗan sandan nan sai ya ce yanzu abin da za a yi, a zo a yi sulhu kai da su, irin wannan maganganun da kake yi ka bari a dai sasanta. Sai ce mishi yanzu kai ka iya sulhu kai da barayi? Ya ce a'a. Ya ce to wannan mutanen criminal ne. Ya ce kawai ko dai abin da na gai a buɗe, in ba gaskiya ba ne a hukunta ni, in gaskiya ne a hukunta su, in kuma ba haka nan ba in an jima ma ina da karatu don maganganun da zani sai sun yi wa'anga. A? Subhanallah. To ai ya taki gaskiya kenan. To kaga yanzu a'a ai kai manya-manyan shehunnai ai su ne manya-manyan malamai ake a'a ai ba wani abu ba ne ba, ba a ce kaza ba, a zo magana da na gai gaskiya ce ko ƙarya ce, shine kawai matsala. Shi yasa kullum musamman ku Ahlus sunna ba wai an ce a bar kallon girman malami ba, a kalli girman shi in Allah ya bashi. Sannan girman nan kai ya sa ka ce wannan malamin bai kuskure, kai ya sa ka ce talabiya ba ta kama shi cikin addini. Daga an ce malam ya ce, an ce ma annabi ya ce, sai ka ce to Allah ji kan malam, mu annabi aka aiko mana shi za mu bi. Wallahi Ban rena wasu ba daga cikin ahalus sunna nan garin ko masu da'awa ahalus sunna sai da matsalar nan ta laya ta taso. Wallahi lokacin da malaminmu Malam Radina ya fatawa kan laya ta Ƙur'ani ta halitta, wanda na kira shi na je wurin shi kan wannan mas'alar ta laya, haka dai har ya nuna mana eh lallai shi ma ya ɗauko magana ne kaza kaza kaza. To yanzu da bai janye ba ya ƙara yin fatawar, na sake kira, bai janye ba ya ƙara yin fatawar, sai na hito na yi raddi, na ce wannan magana ba daidai ba ne ba, in kuma akwai dalili malam zai iya hitawa ya bayani. Abun mamaki, abin da ya kamata ahalus sunna ya hito daga bakinsu shine mi a hito in so ake yi dole dole sai an kare maganar malam, sai a hito a yi bayanin dalilai, a ce ga inda ta halitta. Wai duk wanda ya ɗaga baki sai ya ce kai yanzu kamar malam wani, subhanallah, ga Ma'azu shugaban malamai na ranar lahira. A wani ma shi yasa zaka ji wai kana ce ma mutum annabi ya ce, sai ya ce ai malam wane ya ce. Wallahi lokacin nan sai na rena da yawa daga cikinsu, wanda a da wasu can kana kallon su kabta kabta ne, amma wannan abin da ya hito sai ka rena su, kana annabi ya ce, mutum ya ki kawo dalili sai ce a ai baka ga malam ne, yaushe annabi shaidani ne, koko addinin wa ya zo da shi? Ba annabi ba ne ya zo da shi. To an ce annabi ya ce, kuma kai da kanka ka yarda maganar malamin nan ta saba mata manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, amma kuma sabida neman wurin zama sai ka ce a'a yanzu dai a bar magana. A to wallahi wannan ba ƙaramin bala'i ba ne ba. Shi yasa da suka nemi ya za su yi, ai na sha gaya muku, sun nemi ya za su yi, wai yanzu in hito in jaye magana ta. An sha zama wai yanzu kawai su matsalar su in hito in ce a'a na gano ka, in to ku bani abin da zan cewa na gane, na ce a'a ai in ce na ce mi kuke so yanzu in dawo in ce hadisi annabi ƙarya ne, magana malam ce gaskiya, ko a'a a dai bai kamata ba dai, to ya za a yi? An ki gaya mini ya za a yi. Na ce to wallahi ka ku ɓata ma kanku lokaci, in dai ba za ku zo min da dalili sama gana ba zan saurare ku ba. Duk wanda ya kira ka, duk wanda ya haɗu da kai, wallahi ba wai ƙoƙarin ya kare magana annabi yake ba, ƙoƙarin ya kare malam yake. To duk sai na daina da yawa daga cikinsu ƙwarai da gaske. Da aka nace kuma duk wanda zai ce wani abu magana ce ta ilimi, shi ma zai iya cewa ni hadisi na ce annabi ya ce duk wanda ya rataye laya ya yi shirka, bai ce laya ta Qur'ani ba, bai ce wanda ba ta Qur'ani ba. Kai da kace ta Qur'ani ana buƙatar ka kawo wani hadisi da ya ce laya Qur'ani. Kuma yaudara ce wannan da sunan Ahlus sunna ba daidai ba ne ba. A ai an yi kaza, an yi kaza, an yi kaza, an yi kaza. To kun ga asali gashi ga su Ma'azu, a wanda manzon Allah ne ya ce shugaban malamai ne, shi kuma wanga sahabin a sura ma bai ƙara da ita ba, ya ce kai ni gungunin da kuke cikin sallah bai iya ba, ni alhamdu kawai nike cikin sallah. A kuma an musu shari'a shi da Ma'azu, Ma'azu ya ce ma Ma'azu kai fitinanne ne, annabi ya gane Ma'azu ne bai da gaskiya, saboda mi yana tsawaita sallah. To Allah ya fahimtar da mu. A lokaci yayi, subhanallah. To sai kun ga bayan lokaci, saboda shi wancan matashin yana da yaƙinin abin da ya ci, ya san ya yi imani da Allah hakikanin imani, kuma shi ba munafiki ba ne ba. Amma gashi Ma'azu ya ce mishi munafiki, sai ya ce ma manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, manzan Allah yake gaya maha, ya ce ma manzan Allah Ma'azu zai san ni munafiki ne ko ba munafiki ba ne ba lokacin da makiya suka abuko mana. Kuma makiyan suka abuko shine Ma'azu, annan Muhammad sallam ya haɗu da Ma'azu ya ce Ma'azu ina labarin abokin husumata da husumarka? Sai Ma'azu ya ce ya Rasulullah sadaqallah, wannan mutumin Wallahi ya gazgata Allah. Abin da ya gayi gaskiya ne, tabbas tabbas gaskiya ne, ba munafiki ba ne ba. Ni kuma manzan Allah na yi ƙarya da na ce mishi munafiki. To kaji shugaban malumman. To balle kai ba ƙarya bace ba, kuskure ma. Shi yasa sai wanda Allah ya datar da shi da tsoron Allah zai tara mutane ana haska kamera kana magana, ka hito ka ce wannan magana kuskure ne. Amma gaskiya ni na sha jin Malam Jafar da Malam Albani. Malam Jafar zaka ji ya ce kuskure muka yi. A? To shi yasa muna guluwi hata mu masu da'awar sunnai. Muna ba wasu daga cikin malamanmu irin girman da bai kamata a ba su shi ba. Bai kamata ba, saboda mi? Allah ya ji kan Malam Albani ce daga haka nan ne ƴan uwan mu ƴan ɗariƙa suka ɓata. Daga haka nan ne mana, har sai da kai in shehi yayi magana babu wanda ya isa ya ce wani abu. Su ma duk daga haka ne suka fara, daga girmamawa ce. Ba an ce babu girmamawa ba, amma kar ta wuce gona da iri. Ka girmamawa ta saba ma Allah. Ku ne kuka karantar da mutane cewa babu kyau. Ɗan izala ne ai da suka zo suka ce a durƙusa a gaida haramun ne ko? To dan me su kuma yanzu aka durƙusa ake gaida su suke amsawa? A? In kana so ka gane, ka durƙusa ka gaida wani daga cikin masu da'awa ahlus sunna, kaga zai ce ma ka ji tsoron Allah, wannan abin haramun ne, babu kyau? Ba zai ce muka ba. To Allah ji kanmu baki ɗaya. Kenan sai mu saurara, akwai wani hadisi wanda Imam Bukhari ya kawo ko Imam Abu Dawud, wanda yake nuna ƙarara a hadisin Abu Huraira, wanda yake ce ma mutane wannan sallar da muke koya muku, muna koya muku sallah ne wanda manzon Allah ya karantar da mu, wanda maƙufi ne, yana da hukunci na marfu'i, wanda na daga cikin shi yana bayanin zaka iya sallah da alhamdu ita kadai ba sai ka ƙara da kowace sura ba, kamar yadda wannan sahabin yayi kuma aka tabbatar mai da sallar shi. Kenan idan Allah subhanahu wata'ala ya kai muna rai sati mai zawa, za mu tashi aljahru wal israru fi salawatul khams wa ghayriha. Sirrantawa sallah, karatu a cikin sallah da kuma bayyanawa a cikin salloli na farilla da kuma salloli na nafila da kuma salloli ma wanda suke irin sallar roƙon ruwa, sallar kusufi, sallar kaza, sallar idi da sauransu dai haka. Kenan abin da muka karanta ne dai Allah ya muna tarayya cikin lada, kuskure kuma Allah subhanahu wa ta'ala ya yahe mana baki ɗaya. Kenan insha Allah ta'ala inda kuma mai tambaya ko kuma wani wuri da aka ji mun yi kuskure za a iya tunatar da mu insha Allah ta'ala. Shi yasa Allah ya fahimtar da mu kuma Allah ya ƙara sa mana tsoron shi da imani. Amma yana da wahala ne, musamman in kana kallon kai ka kai wani mataki. Yanzu ka ɗauka ko kai a cikin unguwarku in ana ce ma Ustaz, sai wani ya ce ma malam me hukuncin shan rubutu, sai ka ce a shan rubutu haramun ne. Sai daga baya ka zo sai aka yi bincike na ilimi, sai aka ce a shan rubutu makruhi ne ba haramun ba ne ba. Ka je ka ce mai abokina na yi kuskure, ji za ka yi kai zai ce fa ashe ma ni ban kai ba, ko ba haka nan ba. Amma in kana tsoron Allah za ka gane abin ba naka ba ne, na Allah ne. Shi yasa babban malamin musulunci Ibn al-Qayyim ya rubuta littafi mai suna Ilamul Muwaqqi'ina an Rabbil Alamin, ya ce tunatarwa, tsoratarwa, gargaɗi ga masu magana a matsayin Allah. Duk malamin da ke fatawa wallahi yana magana ne a matsayin Allah, dan halittawa yake da haramtawa. Yanzu gabanku kwanakin can wani ya sallamo nan ya ce malam menene hukuncin zakka ko? Ya ce ai su a garinsu can ana kaza ana kaza. Yanzu wannan mutumin da zan ce mishi zakka babu ita ma baki ɗaya zai iya yarda, ko ba haka nan ba ne ba? A zakka haci ko? A ai a haci bai da zakka. A ga wancan na dariya, menene zakka haci? A ni dai ban san zakka haci ba, kuma babu ita. Ku saurara da kyau, da haci da masara da shinkafa da wani wane ne ko ba su da zakka asali. Malumai ne suka yi ijtihadi, abubuwan da annabi ya zana a hidda ma zakka mu yan babu su. Kun gane ko?
Sai suka ce to yanzu ai wa'ancan shine matsayin abincinsu, don haka mu ma mu diba menene abincinmu, sai a yi kisasi, a yi kiyasi. Sai muka diba muna da haci, muna da shinkafa, sai aka ce to in ka noma haci da mai nawa? To je can ka ce ma me ma da me, shi bai ma san me da man ba. To shi yasa za ka ga ai hatta zakka saɓani ke da kai, wancan su ce a'a sai ya kai tiya kaza, wa'in ce sai an sussuke, wancan su ce ba sai an sussuke ba. Saboda mi? Ba hadisi ba ne ba. Ni wallahi in na noma haci ba wanda zan ba zakka, saboda bai da zakkai. Sai dai sadaka, ku gane. Saboda mi? Nassin hadisi annabi cewa ya kakku amshi zakka sai ga abubuwa kaza, sai ya zana abubuwan su alkama su kaza su kaza. To sai malumai suka ce a'a ai dan wa'ancan abubuwan ne munan, tunda abubuwan wai annabi bai sa abubuwan da muke ci ba kenan, a hada sai a hitar da hukunci. To in ka je can kayi Allah kiyaye hanya, amma mu mun tsaya ga nassan hadisin, wancan abubuwan kawai za mu hidda mu zakka, amma wa'anga mu ba mu hidda musu zakka. Amma wa ka taɓa jin ya ce ba a hidda mu kuɗi zakka ko zinariya? A wallahi musamman ƙauye ku je ku ga ana cutar bayan Allah nan, mutum ya yi noman shi ya wahala, ka ga malumai kai. A Malam Jamilu ya ji an ci haci bai da zakka, ya ce bana akwai haraka. To Allah ya ji kanmu. Eh, shine abin da nassan hadisi ya nuna, kamar wai malumai ne suka yi, me ake cewa, suka yi ijtihadi, ƙoƙari ne na malumai suka hitar da wannan hukuncin. Mun gane? To akwai mai tambaya ko kuma wani wuri da aka ji an yi kuskuren? Bismillah. A yau babu tambaya.
Wai kamar to su wani abubuwa ne suke da zakai?
Abubuwa ne in ba na manta ba, annan Muhammad Sallam ya ce kar ku amshi zakka sai ga abubuwa guda huɗu. Ya ce irin su alkama, irin su sha'ir, wasu irin su inabi, abubuwa guda huɗu ne in ba na manta ba. Amma insha Allah za mu zo ma mu yi bayani, tunda ai noman ya zo za a yi magana zakka ko. Dama yadda muka tsara insha Allah ina son bayan mu yi sifatu sala sai mu shiga ahkamul jana'iz. Ya ake wankan gawa, sallar gawa, rakiyar gawa, in mutum ya kusa mutuwa mi ake mishi, in ya mutu mi ya kamata a yi. Bayan shi kuma sai mu shiga fiqhus sunna. To ne za mu samun duk tarkacen nan baki ɗaya, ko kuma mu sa alwajiz fi fiqhus sunna. A sa alwajiz ko? To akwai karatu ciki, ko shi in ka ɗauka za ka ga wannan bayanan. Insha Allahu ta'ala. To abin da muka karanta ne dai Allah ya mana tarayya cikin lada, kuskure kuma Allah subhanahu wa ta'ala ya yi mana baki ɗaya. Allah ya biya mana buƙatocinmu na alkhairi, ya kashe mu muna musulmi, ya sa magana mu na ƙarshe cikin duniya shine la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Muna addu'a ga uwayenmu, ga malumanmu wanda suka rasu, Allah subhanahu wa ta'ala ya yi musu gafara, wanda suke rayu kuma Allah ya sa su cika da imani. Allah subhanahu wa ta'ala ya raba su da kunci duniya da lahira. Duk musulmin da ke da wani buƙata na alkhairi, Allah ka san shi, ka san buƙatar da yake ciki, ka ma hiya sani, ya Allah ka biya mai buƙatar shi. Ya Allah, duk musulmin da ke cikin wani damuwa, Allah ka san shi, ka san damuwar da yake ciki, ya Allah ka yaye mishi. Ya Allah ka zamnar da ƙasar mu Nijar lahiya da sauran ƙasashen al'ummar musulmi baki ɗaya. Duk musulmin da ke ƙoƙarin taimakan musulunci da musulmai ta kowace hanya, Allah ka taimake shi. Duk mutumin da ke ƙoƙarin janyo ma musulunci da musulmai cikas ta kowace hanya, yana shiwa Allah shiryar da shi, in kuma bai shirwa Allah subhanahu wa ta'ala ya yi mana maganin shi. Allah ya sa albarka a cikin rayuwarmu, Allah ya sa albarka a cikin ayyukanmu, Allah ya sa albarka a cikin kasuwancinmu, Allah ya sa albarka a cikin karatuttukanmu, Allah ya sa albarka a cikin iyalanmu baki ɗaya. Allah ka shirye mu, ka shirya al'ummar musulmi baki ɗaya. Allah ka gwada mana gaskiya ka ba mu ikon binta. Allah ka gwada mana ƙarya ka ba mu ikon kauce mata. Subhanaka Allahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilayk. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.